A duniyarmu kashi na 3 da 3, wato 33, wadda ya samu rubutuwa daga shahararriyar marubuciyar tamu Samina Aliyu, marubuciyar littafin Zubaida da Fuska Uku. Ƙoƙarin danna kukan da yake son kuɓuce masa yake haɗi da cewa, "Goodbye Lubna, idan da rabon mu sake haɗuwa a duniyar mu za mu haɗu, kin ji?" Da sauri ya juya ya nufi ƙofa, yana jin sautin kukan Lubna da ke ƙaruwa yake faɗin, "Ummi, mamata ne, mu je ko? Mu je kafin abubuwa su sake kwaɓewa." Mamata ne tana hawaye ta isa gaban Anti Saudat, ta kasa magana saboda kukan da ya kuɓuce mata. Macen da Dini ya kira da Ummi ƙarisowa ta yi ta dafa kafaɗin Lubna ta ce, "Ki haƙuri, mahaifinki mutumin kirki ne ko da mahaifiyarki akasin haka ce. So tari ba komai muke samu 100% a duniyarmu ba. So da yawa rayuwa takan zo mana ba a daidai ba, ba a yadda muka tsara wa kanmu ba a duniyarmu. Amma idan muka yi haƙuri muka amshi jarabawar mu hannu bibbiyu, sai ki ga alkhairi ya zo mana a ƙarshe. Na so na samu Nasir na damƙa masa wannan takarda hannu da hannu kamar yadda mijina ya so, to hakan bai yiwu ba. Da fatan za ku bashi ita." Ta ƙarashe tana kallon Lubuna da ke kuka. Babu wanda ya ce musu komai a falo har su mamata ne suka fice. Dini tuni ya fice yana goge hawayen da ya zubo masa. Juyowa Lubuna ta yi bayan sun ɓace maganinta ne, lokaci guda ta rungume Anti Saudat tana kuka. Jamila da Ilham ma rungume juna suka yi suna jimami ga ‘yar uwarsu haɗi da tausayin Dini da Lubuna da duk wadda wannan iftila'i ya shafa. Farko kenan daga cikin littafin A Duniyarmu, kashi na 33, har ila yau daga taskar Ɗan Hamza. Da sauri-sauri Alhaji Kabir ya cire sim card ɗin da ke cikin tablet ɗin da suka gama amfani da shi wajen kiran Nasir. Lokaci guda ya ƙona sim card ɗin ya jefa cikin jakarsa. Wayyo Allah. Lokaci guda kai ya ƙona sim ɗin nan ya jefa tab ɗin cikin jakarsa, yana ƙoƙarin warware ɗaurin da ya yi wa Salma tare da faɗin, "Inna, maza maza ki tashi mu bar wajen nan, dan jikina na basi na bani Nasir zai tracking ɗin mu." Sai gege take duban sa tare da ƙoƙarin kunce Salma da yake ta juye dawo shi baya da ƙaraji take faɗi, "To da kake kwance ta, nufin ka ba tare da ita za mu tafi, wai nufin ka tare da ita za mu tafi? Ba zai yiwu ba ai, banka wa shegiya wuta za mu yi mu sa ma gidan wuta ta ƙone." Tsaki Kabir yayi yana duban ta ya ce, "Kina nan sai ka ce wata mahaukaciya." Shem bai ko kula da ita ba, ya ci gaba da ƙoƙarin kwance Salma. "Yoni uwar me ma na ji kace? Billahi lazi ƙona ta zan yi, tunda na lura Nasir na bala'in santa. Na san idan ta mutu, in bai samu taɓin hankali ba, zuciyarsa za ta iya buga. Kaga kenan na cimma burina na salwantar da rayuwarsa." A hasale ya ɗago ya watsa wa inna wani mugun kallo kafin ya ce, "Shi yasa na ce miki baki da hankali, baki da tunani balle lissafi. To idan mun kashe ta, da me zamu dinga treating ɗin Nasir ɗin? Da me zamu riƙa azabtar da shi har ma ya riƙa jin yana ji yana gani ba tare da ya iya komai ba? Shine kaɗai zai daidaita Nasir. Sannan ta haka ne kaɗai Jamila da Lubuna za su yadda har su biyo mu, ko baki gane ba ne?" Salma na hawaye daga idanunta na ta zuba, tana kallon su kurum, gani take tamkar wasu halittu daga wani wuri na wani duniya daban. Ta dubi wannan, ta dubi wancan, a haka take kallon su suna ci gaba da maganar su. Lokaci guda kuma suka sake sunkuyawa, yana ƙoƙarin ci gaba da warware ɗaurin da ya mata. Inna da ke huci lokaci guda ta rarumo katakon da ke gefe ta lafta masa a gadon bayansa tare da faɗin, "Ƙarya kake wallahi, babu wanda ya sai hana ni kashe yarinyar nan." A ɗari ya miƙe yana sosa ƙeyarsa da har ƙeyarsa katakon ya buga yake faɗin, "Kutumar ubanta, kashe ni zaki? To wallahi kafin ki kashe ni bari ni na kashe ki." Ya ƙarishe yana ƙoƙarin rarumo alluran da ya ɗauko domin wanda ya so cika wa Salma, sai dai tuni inna ta hangame babban randan da ya danna acid ɗin nan a ciki tana faɗin, "Ka matsa kusa da ni, idan ka zo nan sai na maka wanka da wannan ruwa mai tiririn." Wannan bidiri da suke ne ɗauke musu hankali, ba su ji isowar su Nasir ba. Kabir ne dai da ya ji kamar motsin mutane, ƙirjinsa ya yanke ya faɗi. Tage tsaya ya daina biye wa inna, ya kasa kunnuwansa don tabbatar da abin da yake jiyowa. Ya soma matsawa yana faɗa wa inna, "Inna kuwa ki kasa kunnuwa ki jiyo min wani sauti. Yana da kyau mu shirya fa, dole mu tafi da yarinyar nan, ita ce garkuwar mu." Bakin Salma na ɗaure, babu halin ihu, sai kwalalo ido take tana iyakar nata ƙoƙarin.
Ƙaran tafiyan da suka ji ya nufo su ne yasa suka yi saurin nufo ɗaya ƙofar ɗin, suna ƙoƙarin buɗe ta. Baki ɗaya sun kasa buɗe ƙofa. A tamanin suka dawo ga windo, bugu guda suka mata ta buɗu. Nasir ma suna shigowa ɗaki Inna ta ɗaga ƙafafunta ta haye windo, ko zafin faɗuwar da ta yi bata ji ba, da yake dama ba jiki ne da ita ba. Ta miƙe a ɗari suka fara gudun fanfalaki fatarinta na sama. Kabir yana riƙe da randar ruwan acid ɗin da yake faɗin idan ya gansu wani ya matso daga position ɗinsa zai yi wanka wa Salma da take ɗaure a wajen da ruwan acid. Girgiza kai Nasir yayi yana ƙoƙarin ɗaga ƙafarsa guda tare da faɗin, "Ka ajiye abin da ke hannunka." Ka bai kai aya ba ya katse shi da faɗi, "Kar ka kuskura ka zo nan, ka ji? Na rantse maka kana motsawa zan watsa mata wannan ruwan acid ɗinta da gargaje." Kallon kallon suka shiga yi tsakaninsu, ji yake tamkar ya tsalle ya makure yayan shi nan, ko motsi bai zai iya yi ba. Yana kallon shi inda suka ma junansu alama da ke da waɗanda suka yi waje suke ƙoƙarin cafke Inna. A hankali Kabir ke ƙoƙarin matsawa baya, yana so ya tsira da rayuwarsa, idanunsa kum a kansu, da zaran sun yi wani motsi zai saita randar ruwan nan a fuskar Salma. A haka ya dinga ja da baya har ya iso tagar da Inna ta bi ta arce. Ai kuwa yana isa Nasir ya yi kukan kura ya nufo shi don alwashi da ya ɗauko ma kansa wannan karo dole a yi karan batta da shi da yayan shi ko zai rasa ransa. Rintsa ido kawai Salma ta yi lokacin da ta ga Alhaji Kabir ya ɗago ruwan acid nan da yunƙurin watsa wa Nasir. Tuni 'yan sanda sun janye Salma da take kan kujera sun yi gefe da ita, sai dai daga landar da Alhaji Kabir ya yi na langar acid zai yi kuwa hannun langar ta ɓalle baki ɗaya, ruwan acid ɗin ya kware duka a ƙafafunsa biyu. Wani azaban ƙara ya sa lokacin da ya zube ƙasa yana ƙara yana duban ƙafafunsa, tun daga cinyoyinsa abin ya zube masa, sai wani irin hayaƙin tiriri ne wadda ya kusan turnuƙe wajen baki ɗaya. Naman ƙafafunsa tana ta dagargajewa tamkar auduga ta ji wuta. Nasir ko kula da haka bai yi ba, ya sunkuya ya shaƙo yayansa ya fara dukan fuskansa iya ƙarfinsa. Duka yake masa ta ko'ina ya tare da cewa sai ya kashe shi, ko saurarensa duk da ya ma suma bai yi ba. Wani irin huci yake da dukansa yake, yana dukansa hawaye na zuba daga idanunsa. Kuka sosai Nasir yake, amma dukansa yake. Da ƙyar polisawan nan suka haɗu suka janye Nasir da ƙarfi suka yi waje da Salma. Da sauri ya kwance ta yana duban idanunta da ke ambaliyar hawaye. Yana kwance ta ya rungume ta lokaci guda yana riƙe da ita cikin tsananin kuka haɗi da ƙanƙame sa. Ita ɗin ma siririn hawaye ne ke zuba daga idanunta lokacin da ya limshe idanu ta limshe ta ƙanƙame shi, inda ita ma take jin wani irin yanayi. Yake faɗin, "I'm here, I'm here, I'm here for you. Babu abin da zai faru da ke, kin ji?" Ya ƙarishe yana shafa bayanta a hankali alamun lallashi. Salma ko sai ajiyar zuciya take tsabar kukan da ta kasa furta ko da kalma guda. Jaket ɗinsa ya cire ya rufa mata kafin ya riko ta a jikinsa suka fice daga wajen suka nufi mota. Suna jin ihun Alhaji Kabir lokacin da 'yan sanda suka fito da shi, sun watsa masa ankwa a hannu sun jefa shi bayan Hilux. Driving kawai Nasir ke yi, ba wai hankalinsa na jikinsa ba, bai so na ta tsere ba. Yana da tambayoyi da dama da zai mata, tabbas ba zai so haka ba, dole zai nemo inda ta shiga ta fita. Kallon Salma ya har lokacin bata dawo daidai ba, murya can ƙasa ya ce, "Are you alright? Kina jin wani ciwo ne?" Ba tare da ta amsa ba ta girgiza masa kai alamun babu komai. Ya san dole zai kai ta likita ya duba ta saboda ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. 'Yan sanda ne da Nasir suna biye da shi suka isa station ɗin su, inda lokaci guda ya yi parking. Dole ya duba komai na ya dawo hayyacinsa zai masa magana, don ya san shi ne kaɗai zai iya sanin inda Inna ta dosa, tun da Kabir babu halin magana, yana kan shan azabar duniya wadda ya zuba wa kansa. A station ya yi parking, lokaci guda kuwa ya ɗago kansa saitin fuskar Salma. Har lokacin jikinta bai daina rawa ba, baki ɗaya bata dawo daidai ba. Hannunsa ya sa ya kamo hannunta haɗi da matsowa kusa da ita kafin ya soma faɗin, "It's okay, my love, babu abin da zai sake faruwa da izinin Allah, kin ji ko?" Bata iya cewa komai ba sai jinjina masa kai da ta yi tana hawaye. Hannunsa ya sa ya share mata hawaye. "Ba na son ganin hawayenki, kin ji? Everything will become to an end, kin ji?
Bari in shiga, yanzu zan fito. Sauri riko shi tai tana duban su cike da tsoro kan ta soma girgiza kai, hawaye yana zubo mata. Ba zan zauna ne kaɗai ba, tsoro nake ji. Inda ta birkice ne yasa dole ya riko ta a jikinsa yana lallashi, yana jin inda kirjinta ke bugu da sauri sauri. Ƙoƙarin kwantar mata da hankali yake kafin su nufi station ɗin a tare da ita. Hannunta na riƙe da nashi gam tamkar masu tsoron kar a raba su. Sai da ya shigo ne ya ji da asibiti kawai ya wuce da ita baki ɗaya saboda rikicewa da ta yi, musamman ma da ta yi tozali da Maina, wadda duk da canzawa da kamanninsa ya bata mance da fuskarsa ba lokacin da suka cinna ma gidan wuta. Cikin kuka ta nuna Maina da yatsa tana faɗin, "Wannan shine ya biyo ni zai kashe ni, shine ya ƙona gidanmu, shi ya sanadiyar rabuwata da innata, ta koma ga mahaliccinta ba mu haɗu ba. Wallahi shine wannan, shine soja." Ta ƙare shi tana zubar da ƙwalla cikin tana mai da kanta cikin ƙirjin Nasir. A yanzu ne abubuwa da dama suka fara dawowa a kwanyarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke shirin faruwa? Kar dai Inna da Kabiru su ne sillar ƙonewar gidan gonan Alhaji Ali Safwan? To me ya musu? Shin waɗansu irin mutane ne su? Lokaci guda ya fice da Salma daga wajen, don ba zai yiwu ya tsaya da ita a wajen ba. He need to get the samo ƙarshen wannan matsala. Dole ya zama very strong, dole ya shirya wa fuskantar wani tashin hankalin da zai bullo masa a duniyarsu, domin kuwa tabbas jikin shi na bashi akwai wani babban tashin hankalin da ke shirin ziyartarsa. Yana ƙarisowa gate ɗin gidansu, sojoji suka shiga sara masa suna gaida shi. Ana ƙoƙarin wangale gate, ya hango wata mota wadda ba za a ce maka tasi ba ne ta yi fakin gefen gidansu. Wani balarabin mutum ne da baƙar mata baƙar fata suka fito daga gaban motar. Nasir ya gabansa ya yanke ya faɗi, tuƙa motar kawai ya kasa ci gaba da yayi. Duk da shekarun da ya ɗiba rabonsa da gidan, ya gane gidan kuma ya yadda da tasi ɗin ɗan tasin ya san gidan Sa'ud Santana da ya kawo su. Yana nan ya maida dubansa, gida ne irin na masu kuɗin wancan lokaci, sai dai gyare-gyare na zamani da ake ƙara yi masa wajen ƙawata shi. Hannun matar da ke tare da shi yake riƙe da su suka ci gaba da tafiya. Tabbas duk da girma da ya nuna a fuskar mutumin, zai iya tunowa tamkar ya san shi lokutan baya. Bai daina kallon waɗannan bayan Allah ba sai da suka nufo gidansu gadan-gadan. Sojojin da ke tsaron gate ne suka yi yunkurin hana su. Har lokacin Nasir bai samu zarafin motsi ba, kirjinsa ne ke faman bugu. Salma kam dai bata ma lura da halin da Nasir ke ciki ba. A hankali ya ci gaba da tuka mota ya iso gate ɗin nan kuwa attention ɗin sojojin ya dawo ga ogansu daidai lokacin da dattijan Balaraben ya juyo ya dubi Nasir. Duk da tsawon da shekarun da ya ɗauka bai gan shi ba, tabbas ba zai iya mantawa da ɗan ƴar uwar shi ba. Tabbas wannan Nasir ne. Shi ma Nasir ɗin yunƙuri yake domin tuno da mutumin. Yana hango fuskar Anti Saudat a tare da shi. Nasir, mutumin da ya magana kenan ruwa ruwa yana ƙoƙarin ruwa na cika idonsa. Bugun ƙirjin Nasir ne ya ƙaru. A hankali ya buɗe murfin mota ya fito waje. Wannan takaitacce kenan cikin littafin A Duniyar Mu. A daidai haurawa matakalar suka kusa cin karo da Fawaz, wadda da alama gate ya nufa, don ya hango gate ɗin a buɗe, ga mota ga kuma mutane a tsatsaye. Gabanta ne yanke ya faɗi. A hankali Fawaz ya kauce mata haɗi da kau da kai ya shige ciki. Kallo ɗaya ta bi shi da shi ta ji zafin ƙirjinta na ƙaruwa. Da sauri ta limshe idonta tana ci gaba da haurawa step ɗin da ƙyar, sai da ta kai ta gama haurawa ta ji haka take jin haki na zuwa mata akai-akai da tari. Hannu ta sa tana ƙoƙarin toshe bakinta, sai dai tana tsugunnawa kafin tarin ya lafa mata. Sai da ta cire hannunta ta ga wani mugun baƙin jini a hannunta. Sabon tashin hankali ne ya ziyarce ta. Shafa bakinta ta yi, ta ga tabbas jinin daga bakinta ya fito. Da sauri ta ƙara dubawa, ta je gaban madubi inda aka ƙawata ɗakin da shi. Kallon fuskanta ta madubin ta ga dai da gaske jini ne ke fita daga bakinta in ta yi tari. Da sauri ta girgiza kai, sababbin hawaye yana zubo mata. Sallaman mutanen da suka ji a falo ne yasa ta daina kukan da take, duk da ta san dai duk yadda aka yi Nasir ne ya dawo da Salma. Bata iya ƙarisawa ba, hawaye ne ke zubo mata. Ƙofar ɗakin Lubuna ta soma shiga, inda ta hango Lubuna akan cinyar Anti Saudat tana shafa kanta alamun kwantar da hankali. Da sauri ta sa kai ta shige. Daidai ƙofar ɗakin da Momi take ciki ne ta hango su baki ɗaya, daga Momi har Ilham da Falak.
Suna bisa darduman sallah yayin da Ilham ke kwance rigingine, Falak na ƙirjinta, hawaye suka sake zubo wa Jamila. Da sauri ta ƙarisa ɗakin ta shige ta kulle ƙofa. Ta san ba za ta iya haɗuwa da kowa a wannan yanayin da take ciki ba. Abubuwa sun mata yawa a zuciyarta. Ga rashin Fawaz, ga uwa uba cutan da Alhaji Kabir ya shafa mata. Can kuryar ɗaki ta samu ta zauna haɗe da takuruwa waje guda, ta kifa kanta ƙasa tana kuka mara sauti. Shi kenan, ƙila farkon symptoms ɗin HIV kenan, idan ka yi tari jini ya fito. Tunanin da zuciyarta ya fara mata kenan, wadda kuma ya tsunduma ta cikin wani sabon tashin hankali. A ɗaya gefen kuwa, gabaki ɗayansu suka hallara a falo. Salma ne ta tafi ta rungumo ‘yar uwarta Ilham tana kuka. Fawaz kam dai idanunsa na ga Balarabin da suka shigo da Nasir, wadda tun da ya ɗora ido a kansa ya kasa ɗagawa, ƙirjinsa ke faman lugudan bugu. Shi ma dattijon duban Fawaz kawai yake yi, wani babban al'amari ne a tattare da shi. Idanunsa na ga Fawaz har lokacin da Anti Saudat da Lubuna suka sauko falo. Mami, oyo Allah, Momi ta ƙarisa kama hannun Lubuna ta haɗa su baki ɗaya da na Salma ta rungume tana zaune sun sa ta a tsakiya. Babu wani abin da zai ƙara faruwa, take lallashin su. Hawaye yake zubo mata tana saukowa falo. Juyawar da zai yi ne ya hange ta tana takowa cikin falo. Lokaci guda ya miƙe ƙafafuwansa, ƙafafuwansa na rawa ya taka ya nufe ta, shi ɗin ma kuka yake. Yana ƙarisawa inda take rungume ta ba tare da ya furta komai ba, sai kuka yake tamkar ƙaramin yaro. Anti Saudat kam ta tsaya ba tare da ta maida martanin runguman ba. Tunanin inda lokacin da ya barta shine kawai abin da ya fara dawo mata. Shekara 20 da ɗoriya da suka gabata, abubuwa suka fara dawo mata kwanyarta. Ta tuno da tana bin shi tana roƙon shi, amma a haka ya ɓamɓare ta daga jikinsa ya tafi ya bar ta ga waɗannan mutane waɗanda suka tasan mahalaka ta da ƙarfin gaske. Lokaci guda tamkar wacce aka zabura ta fara ƙoƙarin ɓamɓare jikinta daga nashi tana kuka haɗi da tura mutumin tare da faɗin, me ya dawo da kai gare ni? Ba na son ganin ka. Cikin harshen yaren Arab take magana daidai lokacin da Fawaz ya ƙariso a ɗari yana janye mahaifiyarsa daga riƙon da mutumin nan ya yi mata. Malam lafiya, waye kai? Kuka Anti Saudat ta yi sosai. Sai da Fawaz ya riƙe ta yana huci tare da duban mutumin. Nasir ya ƙariso yana janye mutumin a hankali, bai iya bawa Fawaz da ke tambayar wane ne mutumin amsa ba, sai jin muryar wannan mutumi suka yi cike da mamaki da Hausa yake magana. Saudat, ki yafe mini, ki yafe ni, ki yafe ni ɗiyata. Tun da na tafi na barki a nan ban ƙara samun kwanciyar hankali ba. Arzikin da na tafi da shi bai min amfanin komai ba, na rasa komai, na zamo abin tausayi, abin kwatance a duniyar mu. Ki yafe min dan Allah. Sai a lokacin Fawaz da sauran jama'ar wajen suka fahimci wane ne wannan mutumi. Idanun Fawaz ne ya fara zub da hawaye, girgiza kai kawai yake tare da kallon mutumin wanda ya kasance mahaifin mahaifiyarsa. Kan ya samu zarafin magana ya ji muryar mahaifiyarsa cikin kuka tana faɗin, Abu, to me yasa ka tafi ka bar ni? Baka damu da halin da nake ciki ba, duk abin da nake fuskanta. Sun baka kuɗi ka aurar da ni ga ɗansu wadda suka tasan kashe ni shi da mahaifiyarsa. Ban san me yasa ba. Wallahi bana buƙatar ƙara ganin ka a duniyar mu, ka tafi kawai, na ƙyale ka. Ta yi magana tana kuka sosai. Fawaz da ke kallon su ne ya fara duban su dukan su biyu kan ya soma faɗin, me ke faruwa ne? Ku min bayani dan Allah, me ke faruwa ne? Dattijon nan wato tsoho Suhil ya kai dubansa ga Fawaz a hankali, ya iso ya tako ya zo gaban Fawaz ya dafa kafaɗun shi yana kallon sa. Bai san lokacin da ya rungume shi ba tare da faɗin, na tabbata kai ɗin jikana ne, jini na ne kai. Fawaz ya yi ƙarfin hali ya ɓambare jikin shi daga dattijon nan tamkar inda mahaifiyarsa ta yi. Ya ƙarisa ga mahaifiyarsa ya goge mata hawayen idanunta yake faɗin, dan Allah umma ki fahimtar da ni me ke faruwa ne? Menene ya faru a shekarun baya da kike ambato? Dattijon Suhal na hawaye ya fara faɗi, shine abin da ya dawo da ni, wannan shine makasudin zuwa ta nan. Lokacin da Sa'ud da Dije za su ko da Sa'ud da Dije za su hana ni faɗawa ‘yar uwata wannan asalinsa, to zan sanar da shi, zan nemi gafarar ɗiyata kan abin da na mata a baya, saboda na tabbata haƙƙinta ne ke bibiya ta a rayuwata. Ya ƙare shi yana takowa gaban Nasir wadda bugun ƙirjinsa ya ƙaru. Abu, Abu Suhil ya kai hannu ya kamo hannun Nasir da ke tsaye tamkar mutum mutumi ya fara faɗi, Nasir ka yafe mini, ka yafe mini ɗana, ka yafe mini rashin sanar da kai da ban yi ba tuntuni.
Ka yi sani cewa ba a so na bane ban sanar da kai ba, iyakaci umarnin mahaifinka ne na bi na ƙi na yi shiru. Hawaye ne ya ci gaba da zuba daga idanun Abu Suhil a yayin da Nasir ke bin kallonsa guda-guda, inda jikinsa ya ƙara sanyi ba tare da sanin dalili ba. Abu wato Suhil ya ci gaba da faɗin, Hidaya ‘'yar uwata ce, wato mahaifiyarka, ƙanwata ce, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. A lokacin da ta haife ka Allah ya karɓi rayuwarta. Mahaifinka Sa'ud Santana da mai ɗakinsa Dije ne suka rufe wannan al'amari, saboda tun tasowarka a hannun Dije matar Sa'ud Santana ka taso. Ba ita ce ta haife ka ba, ta riƙe ka kamar mahaifiya. A lokacin kuwa na rasa mahaifiyar mai ɗakina, wato mahaifiyar Saudatu. Na zo wannan ƙasan ne da Saudatu tana ‘'yar ƙarama. Na zo sanar da kai duk da ƙarancin shekarun da kake da shi, amma ban sanar da kai ba saboda mahaifinka da ya ce kar in sanar da kai. Muryar dattijo Suhail ta sarƙe saboda kuka da ya kama shi. Falo ya yi tsit sai sautin kuka da ake ji, zukata sun ƙara girgiza. Shin wannan wani irin al'amari ne? Nasir har lokacin ya kasa motsi daga inda yake. Sunan matar da ya ji Abu ya ambata a matsayin mahaifiyarsa yake nanatawa, Hidaya. So wannan shine dalilin da yasa Inna bata taɓa ƙaunarsa ba. Ashe shi ɗin ba ɗanta ba ne, ashe mahaifiyarsa ta gaskiya ta jima da rasuwa. Baki ɗaya rayuwarsa ya yi sa akan Inna ce mahaifiyarsa. Baki ɗaya rayuwarsa ya yi sa a wajen kyautata mata da neman aljannarsa a ƙarƙashinta. Abubuwa da dama da Inna ta masa ne suka fara dawo masa tun yana yaro. Kalan tsana da tsangwamar da ta masa, ashe ba ita ta haife shi ba. Duk rayuwar da ba mahaifiyarsa yake wa addu'a ba kenan. Me yasa abbansa zai masa haka? Me yasa ba zai sanar da shi ba? Me yasa ya damƙa amanarsa a hannun azzalumar mace wadda ta yi sanadiyar barinsa duniya? A hankali Nasir ya soma takawa ba tare da ya dubi kowa ba a falo, duk da juwan da ke neman kada shi. Salma ta bi shi da kallo, hawaye ne ke zuba a kumatunta. Baki ɗaya ta nemi nata tashin hankalin da take ciki ta rasa, tamkar ta miƙe a guje ta riƙe shi take ji. Ya taka yake tafiya sai da ya kai shashinsa kafin ya maida ƙofa ya kulle. Waje ya samu ya zauna, abubuwa suka soma dawowa a kunyarsa. Ya kai dubansa ga hotonsa da mahaifinsa da ke ajiye kan stand a ɗakinsa. Ya ƙarisa ya ɗauki hoton haɗi da ƙurawa hoton idanu. Cikin wani irin murya mai tsananin rawa ya soma faɗin, "Why, why Abba, why Abba, me yasa, me yasa ka mini haka, me yasa?" Kasa ci gaba da magana ya sai kuka da ya kubuce masa. Lokaci guda ya durƙusa a kan gwiwansa yana riƙe da hoto tamkar ransa zai fita. Wannan kenan. A ɗaya ɓangare kuwa, kafin na rufe babi na 33, a fan ne ya shigo shashin da mami take, ya tarar da ita bata bar gidan ba, inda Sharifa ta kawo mata abinci tana roƙonta ta ci. Da sauri ya wuce plate ɗin nan. Gaba ɗayansu suka juya suna kallon sa. Duban da ke musu sai huci yake tamkar wani zakanya. Cikin wani irin murya yake faɗin, "Mami, why, why just can't understand that you have no place here? Me yasa? We have nothing to do with you. It is so hard to understand you." Kin kasa fahimta ne. Ki gode wa Allah da ban kai ki ga 'yan sanda ba. Hakan kuma yasa ba hakan yana nufin ba za ki fito da Azima ba ne. Da wannan zaman da kike da kin tashi kin je kin dawo da ita, na tabbata bokanki ne ya tsaface ta. I'm so afraid idan baki dawo da Azima ba, to ina mai tabbatar miki da cewa sai na kai ki gidan yari. Ya ƙarishe yana huci. Kuka mami take sosai haɗe da girgiza kai take faɗi, "Wallahi, wallahi, wallahi Afan, ka yarda da ni, ba laifi na bane. Duk abin da na faɗa muku iyakacin gaskiya ta kenan. Ku tausaya mini, na yi nadama, na yi da na sani na hanyar da na yi na gidan boka. Sharrin Laure ce, ku tausaya mini." Ta ƙarishe tana jawo Afan da tuni ya matsa daga gefenta. Sharifa kuka sosai ta sa ta rungume mami tare da faɗin, "Ba za ta je gidan yari ba. Ba Afan, baka da imani ne? Mami fa ta tuba ta gyara halinta, kuma wallahi na yadda da labarin da ta bamu. Malami ya kamata mu nema a yi addu'a a roƙi Allah ya kuɓutar da Azima ya bayyanar mana da ita, sannan mu je a warware sammun da ke jikin Daɗi." Bata kai aya ga maganar ta ba suka ji muryar Alhaji Ali Safwan yana faɗin, "Bana buƙatar warware komai, na fi so na koma ga mahaliccina a haka, saboda ranar gobe kiyama na samu shaidar da zan tsaya gaban mahaliccina cewar matata ta cutar da ni. Na tabbata wannan zaluncin da ta yi min a duniyar mu, kai ne a samansa idan an je lahira. Duk wanda ya ma wannan cuta, yanda alƙalin alƙalai zai yi shari'a da gaskiya daidai da daidai, ba za a tauye wa kowa haƙƙi ba.
Babban damuwata ba wai ƙafafuna ba ne, Azima ita ce damuwata. A yanzu ne na fahimci ta jima tana wargaza duk wani shirinki na cutar da al'umma da kike yi. A lokacin da na gamsu da ita hakan ɗin kuwa, lallai kam ta yi ƙoƙari. A lokacin da na gansu ita da Sharifa suna aikata mummunan sabo, na ji na tsane ta, ta fice min daga raina, daga ita har Sharifa. Amma na yarda da duk ɗan adam yana da nasa good side ɗin. Na tabbata ko da a ce tana wani sabo tsakaninta da mahaliccinta, to tana da kyakkyawan zuciya ta wani gefe. Sannan na yarda idan bawa na aikata laifi, ba aibata shi za ka yi ba ko muzanta shi, addu'an fatan shiriya ya kamata ka masa. Sannan ka yi addu'a Allah ya kare ka kai ma daga faɗawa aikata sabo irin wanda yake aikatawa. A yau na tabbatar da na muzanta ta, na kore ta a gidana, da bata yi yunkurin ceton rayuwata ba. Amma gashi a ranar da kika turo ni daga saman bene, Azima ce ta cece ni, ta ɗau ta zo kuma ta kawo ni asibiti. Haka zalika, da ba don haka ba, da kin bi ni har can kin gama da ni. Nan ma bata bar ki ba, ta yi ta bibiyan ki lokacin da kika bi ni asibiti domin ki ƙarisa ƙudurin ki na kashe ni. Nan ma ta hana ki. Bata tsaya a nan ba, ta bi ki har inda kike tunani za ki je ki a kashe miki ne ta hanyar asiri, sai kuma reshe ta juye da mujiya. Na yi imani da Allah, iya waɗannan ayyukan alkhairan da Azima ta aikata ya isa mahalicci ya gafarta mata waɗancan laifuka da ta yi tsakaninta da shi, tunda tsakaninta da mutane ba ta da matsala. Shi ma kuma Allah gafurur rahim ne. Ya juya ya dubi Sharifa wacce ta takure waje guda, hawaye take, ya ce, wannan ‘yar iskan ya zamo izina a gare ki. Idan za ki tuba ki bi Allah ki tuba, ki san wancan laifi da na kama ku kuna aikatawa shi yasa ban aura miki Nasir ba. Ba zan cutar da Nasir na aura masa shaidaniya ba. Wannan dalili yasa na aura masa Salma nitsatsiyar yarinya. Ba wai na ƙi ki ba ne, a'a, gyara halinki nake so ki. Abubuwa da dama da suka faru da mu a duniyar mu, wadda na tabbata sun ishe mu ishara, sun ishi mai hali irin naki da ke da Asma'u ya zamo muku ishara. Za ki iya zama a cikin gidan nan ko dan Sharifa, amma a halin yanzu ban san matsayin aurenki a gare ni ba. Sai dai kawai daraja ɗaya da kika ci, darajar ‘ya'yana, shi yasa na miki wannan alfarma. Sannan ki sani cewa ni ba azzalumi ba ne, ba zan so na ga kin tagayyara ba. Ki zauna ki yi ta istighfari, amma aurenki kan babu, don laifin da kika yi laifi ne mai girma da muni a skeli. Allah dai ya mana muwafaƙa, ya datar da mu, ya tsare mu da imanin mu daga bijirewa. Afan, ka shige mu tafi sallar isha'i. Ya ƙarishe yana juya tayin wheelchair ɗinsa. Afan ya jinjina kai, jikinsa ya yi sanyi sosai. A hankali ya bi mahaifinsa. Mami da Sharifa ne suka rungume juna suna kuka cike da tarin nadama mai ban tausayi. A wannan dare za mu iya cewa gidan Sa'ud Santana kaɗai ya zauna tamkar menene, kwanan tsaye aka yi. Momi ita dai ta ɗauki Suhil da matar da take tunanin matarsa ce a ɗakin baƙi, domin ba zai yiwu a gama warware wannan abin a dare guda ba. Ko kaɗan Jamila bata sanar da ‘yan uwanta halin da take ciki ba, kana dai ganin ta zaka fahimci lafiya bai ishe ta ba, baki ɗaya tashin hankali ya tsangwami rayuwarta. Duk inda Momi ta so jin abin da ke damunta ta ƙi sanar mata. A ɓangaren Salma ko kwana ta yi tunanin Soja da halin da yake ciki, hasashenta na cewa ba Inna ce ta haifi Soja ba ya tabbata. Ita kam dai ko a kai ko a labari da kuma tarihin maguzawan baya bata ji waɗanda suka yi irin wannan laifi ba, tamkar ba 'yan adam ba. Haka ta kwana tana zulumi da tunanin halin da sojanta yake ciki. Washe gari ko wajen azahar ba su ji ɗuriyar Nasir ba. Abin da ya damu Salma kenan da mutan gida, kowa yana nan yana kule a ƙora ɗaki tamkar masu takaba. Ma'aikata ne kurum suke ta aiki, sai Momi da ke ta zirga-zirga. Duk da haka abin da ya so ya damu Salma. Momi na hankalce da ita inda ta yi tagumi, ta ƙura wa ƙofar shashin Nasir ido, idanunta ko ƙiftawa ba ta yi ko za ta ga fitowar shi. A hankali ta ƙariso kafin ta daba ta. "My daughter." Ɗago kai Salma ta yi tana dubanta da damuwa a fuskarta. Ƙaƙalo murmushi ta yi inda ta sakar mata, kana ta ce, "Ki je ki duba shi man ki ga inda ya kwana." Murya cike da kulawa ta yi magana. Salma kuwa tamkar wacce take jiran umarni, take ta miƙe tare da faɗin, "To Momi, barin je."
Bari in je in duba shi. A birkice take magananta, cike da tausayawa. Momi ke kallonta, ta mata rakiya har ta wuce can. Har sai da ta kai ƙofar ɗin, Momi ta ƙarisa saman dining table take gyare-gyare. Bayan ta gama ne duk abin da za a shirya ta shirya, wannan zai taimaka wa mazan nan. Salma ta yi murmushi ta ce, "Ki kai masa." Sai da ta dawo ta karɓa. "To Momi." Ta nufi shashin Nasir. Ga mamakinta a buɗe ƙofar shashin shi yake, ba ta ji alamunsa ba. Tana shiga ta yi sallama, shiru, bai amsa ba. Ta duba ko ina a shashinsa, ba ta ji alamunsa ba. Jikinta a sanyaye ta fito ta koma cikin gida. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin A Duniyar Mu. Hannunsa a sakale a aljihu yake duban likitan, kana ya ce, "Doctor, kana nufin sai dai a yanke kafafuwansa kenan?" Jinjina kai ya ce, "Ƙwarai kuwa, this is the only solution, Kafti. Abin da za a yi kenan, dan kafan ya riga ya lalace baki ɗaya. Idan ya kai wasu awanni ba a yanke kafa ba, to komai zai iya faruwa da shi." Duka duka nan zan dakata a cikin littafin A Duniyar Mu. Mu je zuwa kashi na gaba, wadda shi ma a tare suke da ɗan uwan shi.